Ba ga an tashe ta ba. Min qabl tuntuni mutanen annabi Nuhu an ce za a tashi alkiyama, sun mutu, sun mutu suna ta shiru. Mutanen wani, mutanen wani, har mu ba an da ana gaya mana za a tashe ta ba, mu ganta ba, ba a tashe ta ba. Ina za illa asatirul awwalin. Wannan kadai maganganu ne na wato hirarrakin mutanen farko. Ita ko abin da ake cewa asatir, abin da aka yi shi ko aka faɗe shi amma bai yiwu ba, ko kuma baya yiwuwa, dama an faɗe shi dan aji ko ai dariya ko ai wani abin da. To wannan irin wannan abin ne na mutanen farko, amma ba wai a ce za ta sha alƙiyama ba, abu ne mai yiwuwa ba, da ana yi da an tashi tuntuni. To mahaukata, to ta aka yi a duniya za ta ji kiyama? Ai ba suke so su gani, su ga an tashi. To ba su suna nan ba, ita ai ba sai ba kowa za a tashe ta, sai sun tafi su ma din za a tashe ta ai. To.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
Tambayoyi ne ga sunan Ubangiji ya jero su yake gaya wa manzansa a yi wa kafirai su. To tambayoyi kala biyu ne. Akwai tambayar da za ka yi wa mutum, kai ma baka san me zai amsa da ita ba. Abin da zai amsa sai ya amsa za ka ji shi. Amma akwai tambayar da idan ka yi wa mutum, kai dama ka san amsar, kuma ka san ba shi da amsa sai wannan. Yanzu ɗanka da ka zo kana so ka yi masa faɗa, sai ka zo ka ce, yanzu kullum da safe ba ni nake baka kuɗi ka tafi makaranta ba? Kai ba ka san dama kai kake bashi, ba shi da amsa sai eh. Yanzu kullum in ka dawo waye yake ma kaza? Sai kai. Ko shiru yayi ne ya ce kai ne. Ba shi da amsa ta biyu, saboda kai ma ka san da yana da ta biyun ba za ka yi wannan tambayar ba. A gaban mutane ka ce masa, yanzu kai ba zai ki ba kuɗin makaranta ba? Ya ce, a baba, ai in ka san zai kira wani wanda shi ke ba da kuɗin, ba kai kake bara ba, ai ba za ka yi tambayar ba kai ma. To Allah tambaya ya sa annabi yayi wa annabi Muhammadu yayi wa kafirai da tambayar da ba su da amsa sai guda ɗaya, ko dai su shiru sun faɗi kamar sai amsa ne. Shi yasa ɗin da ba su amsa ba annabi ce amsa musu, in ba su amsa ba amsa musu, dan amsa kenan su fito su ce a'a mana, da babu a'a din a cikin tambaya. Allah ce kul, tambaye su, kul lahum, ce ne musu, limanil ardu wa man fiha, shin wai ƙasa wannan ta wace ce da wanda suke cikin ƙasa ɗin waye ya yi su? In kuntum ta'lamuna, in kuna takama ku masana ne, ku zo mun da wani daban mahalicci ba ni ba wanda yi, ku faɗe shi. Sai yaquluna lillah, Allah ya ce za su ce maka Allah ne yayi, dan ba su da amsa sai wannan. Saboda a cikin halitta ba a ƙarya. Shi a cikin halitta a gane ba a yin ƙarya. Saboda in kai ƙarya yanzu nan sai mu bayyana, sai mu abin nan. Kai kana halitta ya to shikenan, don Allah ai mana goro mai rai wanda zai ringa tafiya. Ko mu mun tabbatar mu dai goro ne ba shi da rai. To da Allah ya mana goro mai rai wanda zai tashi fi mu ga goro ne kuma kama shi haka mu ci. Ko a kama shi. To ya za ka yi? Sai kai dariya sai ma. Saboda dole ka zama abin dariya ka zo da shi. To ba a ƙaryar halitta. Shi sa Allah ce to wai sama da ƙasa da wanda yake ciki a gaya mu waye ya yi su. Yace za su ce maka lillah, na Allah ne. Allah ce qul afala tadhakkaru? A tunda ku za ku amsa na Allah ne, to ba za ku iya tunawa ba cewa wanda ya yi wannan shine yake cancantar da bauta, ba wani wanda ba iya yin komai ba? Tambaya ta ɗaya kenan.
Ta biyu Allah ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ƙasa ake magana da waye yi ta da wanda yake kan ƙasar. Sai aka kuma hau sama aka ce ita kuma sama waɗannan guda bakwai da kuma al'arshi mai girma waye ubangijin su? Sai quluna Allah, za su ce maka Allah ne. Qul afala tattaqun, a ba kwa ji tsoron mai wannan halitta ba kuwa? Tunda kun yarda shine mai wannan halitta, shine ya halicci wannan sama mai girma, sai ku bar ibada kuwa ku bauta masa ai. Wannan ta gare. Allah ce qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in, ka ce wane ne wanda mulkin komai da komai yake a hannunsa? Akwai milku, akwai mulku, akwai malakutu. Wasu sun ce duk suna da bambanci, wasu kuma suka ce duk ɗaya ne. Milku abinda ka mallaka naka ne, rigarka ce, hularka ce, gidanka ne. To malakutu kuma, mulku kuma wanda ya mallaki da kai da gidan, wannan shine mulku. Kamar yanzu mulkin duniya mulku ne saboda sarakuna an naɗa su ne. Akwai maliku ɗin shine wanda ya mallaki su da sarautar tasu gaba ɗaya. To malakutu kuma sai suka ce shi ko malakutu abubuwan da hawa, wasu abubuwa haka da ido ba a iya gani ko ba kowa zai gansu ba, abubuwa na ban mamaki na Ubangiji su ne malakutu. Sai wanda Allah ya zaɓa wani daga cikin bayansa yana iya nuna masa waɗannan abubuwa, kamar yadda ya nuna Annabi Ibrahim ya ce kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi yakuna minal muqinin. Annabin Allah ne, amma muna so ya ƙara yaƙini, sai muka nuna masa malakutu, wasu halittun da bai taɓa ganin su ba. Yasa suka fassara malakutu wasu halittun Ubangiji waɗanda ba a gani. Amma wasu ka ce duka dai da shi milku da mulku da malakutu shi na waye? Shi kenan fassara min waye mallakin komai da komai kenan. Allah ya tambaye su wannan. Sai wa huwa yujiru wa la yujaru alai, waye wanda yujiru shi yake karewa, wa la yujaru alaihi shi ba a iya kare wani a gare shi. Wato a cikin wannan akwai abu uku kenan, akwai mujiru, akwai mujaru, akwai mujaru alai. Mujiru shine wanda wato idan mutum ya yi laifi sai wani ya riƙe shi wanda zai azabta shi mai ƙarfi. To mujiru wanda ya zo karɓa wannan mai laifin shine mujiru. Mujaru wanda za a karɓa, mujaru alai shi wanda ya riƙa mai ƙarfin. To a kaji abu uku kenan. To sai Allah ya ce wa huwa yujiru, ku ce waye wanda ya mallaki malakutu kuma shi yake karewa. Shine in ya ce dole ya ƙwace ka, shi Allah in ya zama mujirun nan ba wanda ya sai baka kwato ba. Wala yujaru alaihi, shi kuma ya kama ka a ce wani ya zo ya ce sai ya ƙwace ka, yaya? To la yujaru alaihi shine la yujaru alaihi, saboda wanda yake duk zai zo ya karɓi wani a hannun wani, to lalle ko sun yi daidai a ƙarfi ko ya fi wanda wancan ɗin ƙarfi, sai ya zo ya fuzge ka. To Allah ne ya yi riƙon, waye zai zo gafara nan. In kuntum ta'lamuna, in dai ku kuna takamar sani masana ne, waye mai wannan? Sai quluna Allah, za su ce maka Allah ne. Lillah. To nan sai quluna Allah ya ce ai qira'a biyu ce yadda abin yake. Akwai na farko sai quluna lillah, dukkan makaranta sun tattaru akan wannan. Qul man rabbu, qul man rabbu, qul man rabb, a ba rabbu samawati ba wannan. Qul liman al-ardu wa man fiha, qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamuna sayaquluna lillah. To wannan duk makaranta sun haɗu akan wannan, amma sauran guda biyu akwai saɓani. Sayaquluna Allah a guda biyu duk haka wasu makarantar suka karanta, wasu kuma duk suka sa lillah din. Mai tafsiri ya bi tafsirinsa. Wa fi qira'atin lillahi bilamil jarri fil mawdi'aini, a wata qira'a da lami a nan A wurare guda biyu, nazaran ila annal ma'ana mallahu, dan duba zuwa in ka ce qul man rabbus samawati wal ard, dalili shine yanzu na farko abin da yasa dole aka ittifaki, ce aka qul liman al ardu, kaji lami, li man al ardu, kaga lami ya zo, to amsa an ta zo sai quluna lillahi, liman al ardu lillahi. To a sauran biyu ai babu lamun. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, sai quluna Allah, tunda babu lami amsa ta yi daidai haka. Waye Ubangiji sammai da kasai da al'arshi? Yace sammai kai da al'arshi, ya ce za su ce Allah ne, ba ga Allah ba. To na biyu ma wannan qul man bi yadihi malakutu samawati, malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, sai yaquluna Allah. To idan aka ce lillah shine ce in an sa lami nazaran akwai lahu a ciki, kamar ka ce qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ai liman qul, idan ka sa lami kamar umma qul man lahu mulku samawati wal ardi kenan wa rabbil arshil azim, waye wanda ya zama shine yake da mulkin samai da ƙasai? Qul man bi yadihi malakutu, ai ku tambaye su waye wanda lahu malakutu samawati, mulkin sammai da ƙasai. To in ka sa lamun a nan, to in ka ce lillah din shikenan yayi daidai, kamar kira da ka faɗa kenan yanzu. Amma yanzu sai quluna Allah din haka wasu karanta gaba ɗaya. Allah ce qul fa anna tusharun, in duk wannan abin da aka ce kun ce Allah ne, to ya ake yaudarar ku? Ya kuke juya daga barin bautawa Ubangiji din? Yaya kuke karkacewa wanda kun riga kun san shi kafin ma a tambaya din? Saboda duk wanda aka yi maka tambaya, amsar da ka bayar fa sannan da ba ka santa ne, ko a cikin tambayar ka san amsar? A'a, ai duk wanda aka yi masa tambaya to dama ya san abin da aka tambaye shi in har ya ba da amsa. In bai sani ba shikenan, dan tambaya sunan tambaya, amsa sunan ta amsa. To su me yasa suka ce sun san Allah amma ba su san abin da kuma yake yau jabce ga Ubangiji ba? Shi yasa ya ce fa anna tusharuna. Su Larabawa ne, sun san lafazi, akwai abin da ake cewa ma'ana, akwai abin da ake cewa lafazi. To da lafazi da ma'ana waye riga wani? Da lafazi da ma'ana wanne ne ke riga wani? A'a, ba lafazi ba ne, ma'ana ce take riga sannan lafazi. Yanzu kafin talabijin ta zo kwata-kwata ba a santa ba, ya sunanta? Ashe ba ta da lafazin suna, sai da ta zo ma'anar ta zo gata, sannan sai aka yi mata suna. Duk abin da bai zo sam ba a san shi ba, ya za a yi mai suna? Ai sai an san abu ake mai suna, ko ba haka ba? To me yasa suka kira Allah? Ai tunda suka kira suna sun san Allah, sannan suka kira shi da sunan nasa. To me yasa kuma tunda sun san Ubangiji har sun kira shi ba su bauta masa ba, kuma me ya juyar da su daga barin bautar? To
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce bal atainahum bil haqqi, kai dai bari mun zo musu da gaskiya, su ko wallahi su masu ƙarya ne, masu ƙaryata abin da ya zo musu ne da gangan, ba da gaske ba, dan sun san gaskiya ne.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون.
Mattakhadha Allahu min waladin, ina ma dai tsayawa suka yi akan sun ki imanin kawai, ba su kuma kara wa Ubangiji wani abin da bai cancanta gare shi ba, amma sun ce Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce mattakhadha Allahu min waladin, Allah sam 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 bai riƙi min waladin kowane irin ɗa ba ma, ɗan a ce nasa ne ko na ɗan wani ɗan wani abu ne ko bawa ne ma ya ce yanzu ya mai da shi ɗa, ba taɓa ko tabanni Allah bai yi ba. Shine min waladin ɗin, ba mattakhadha Allahu waladan ba. A shi min ɗin magana da ta zo ta yi kenan. Yanzu a larabci in na ce yanzu wani zai iya cewa eh da ni ban da wani kuɗi, amma a jihunsa akwai kwandalaye, amma shi abin da yake ni bai da wani kuɗi mai yawa. Laisa indi malun, In ka faɗi haka, to kamar ka ce ni ba ma wani kuɗi gare ni ba, wato sai yan kaɗan wataƙila. Amma an ka ce laisa indi min malin, to ko kwandala ɗaya babu. An fahimta ko? Shine bambanci da mattakhadha Allahu min waladin. Allah bai riki ɗa wanda za a ce shi nasa ba ne, a ko wani bawa ne ma a ce ya mai da shi ɗa, ba shi da wannan ma min waladin lahu, bai riki wani ɗa kowane iri ba. Wa ma kana ma'ahu min ilahi, kuma babu wani Ubangiji tare da shi ko da sai shi kaɗai. Allah shi bai faɗi yana da abokin tarayya ba, bai gaya wa manzo ya faɗa ba, kuma hankalce ma babu wannan, hankali ma ya kora Allah ba zai kishiya ba. Dan me? Sai ya kawo hujja ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Ai da a hankalce za a ce bayan Allah akwai kuma wani shi ma ubangijin sunansa, to da kullu ilahin, kowane Ubangiji, la zahaba bima khalaqa, da sai ya tafi da iyakarsa, sai ya area nan, area ta ce kaka shiga nan, shikenan, sai a gane nan ba na wancan Allah ba ne, can na wancan Allah ne. Amma ba Allah inda yake da area babu shi ko ina. Mutanen Lutu, mutanen kaza, duk a banban ko ina suke, duk gaba ɗaya, saboda garin na Allah ne shi kadai. Ya azabta waɗancan, ya halakar da waɗancan, ya yi waɗancan duka. Saboda haka ikonsa ne, mulkinsa ne, bayansa ne, ko waɗanne mutane bayan Allah ne. Za ka ba wani Ubangiji sai Allah kadai. Allah kadai shine abin bautawa da gaskiya. Duk waɗanda suke kira cewa su ma Allah ne, to a'a, su suka kira su, babu hujja ta hankali, babu hujja ta nasi, shikenan. To kuma da suka ce su Allah ne, to irin aikin Allah ko ɗaya ba su da shi kuma. Bare a ce ko ba hujjar nasu ba komai, to a zo ga dai abin da su ma Allah yake, su ma suna yi, ba su da shi. A ina suka yi kama kenan? Sai a suna sun kira su kawai shikenan, suna kawai shikenan. Kamar kai ne kawai ka samu yan kwama ka ɗan keken ka ce maka, ka ce to ni fa na hau jirgi na, to kuma sai a ce jirgin ne ko ai keke ne kawai, dan ka ci kira keke da sunan jirgi, sai kowa ce eh to ga jirgin. To dan sun kira gunguwa da Allah kuma sai a ce Allah ne, saboda ba alama ta Allahntaka, babu shi. To wala ala ba'dhum ala ba'dhin, da a ce akwai wani Ubangiji daban kuma bayan Allah subhanahu wata'ala, a ce kuma ga wani shi ma Allah ne, to da wani Allah da Allah biyu ne, to da ɗaya ya rinjayi ɗaya. Domin haka ne ka'ida ta sarakuna na duniya, dole ba a zama lafiya sai ɗaya ya ga ai ya bai kamata ɗaya ya kawo masa wargi ba, sai wani abu ya haɗa, to ɗayan ko sai ya rinjayi ɗaya, to wanda aka rinjaya ba Allah ba ne, shikenan. To ashe ya ɗaya ya an dawo dai ɗaya ne kenan. To haka ne, to ko Allah ma babu ba shi da abokin tarayya. Shi yasa ce subhanallah, kai tsarki ya tabbata ga Allah, bai fari kida ba, kuma ba shi da abokin tarayya cikin zatinsa, cikin siffarsa, cikin sunansa, duk sai shi kadai. Amma ya sifuna, Allah ya tsarkaka daga abin da suke sifanta shi.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Alimin ghaibi wa shahadati, shine mai ganin abin da yake ɓoye, wanda duk ba wanda ya san shi sai shi. Wa shahadati, abin da ke bayyana ma shi yana ganin sa fiye da yadda kai kuma ka san shi. Abin da ke bayyana da abin da yake ɓoye a wurinsa duk gaba ɗaya sura ɗaya ce gaba ɗaya, duk masanin su ne gaba ɗaya. Fata'ala, kai Allah ya girmama, amma ya shirkuna, daga abin da suke shirka a kansa, suke hada shi da shi.
ورب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Qur, ka ce musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rabbi, Ubangiji na, imma in ɗin nan aka ce akwai idiga, imma ɗin nan akwai idiga nuni cikin in ashardiya, domin in akwai nuni tana ina babu, wai tana cikin mimi, tana cikin mimi kina shi zaka ga shadda din imma. To da aka tunda babu nunin a nan an idigaminta, to in din ta koma sharɗiyar tana nan kenan. Ai Ubangiji ma din tunda za a dace, an ce za a dace, gashi kuma nuni ya shiga cikin ta, to sai ka bar in din tana nan a matsayin sharaɗin ta dai. Ai Ubangiji in turiyan ni kenan, in ma turiyan ni, ai in turiyan ni ma tu aduna, in ka nuna mun, Allah yake cewa manzo ka ce Allah in ka nuna mun ma tu aduna, ma yu aduna, abin da ake wa kafirai alkawari na azaba, cewa dama na san.